Stand up.
IB Exclusive Media Concept. Magana da tasiri, magana ta gaskiya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a tashar IB Exclusive a Media, wanda yau muna za mu gabatar da shirinmu na bakonmu na mako, shirin da muke tattaunawa da bakinmu kan batutuwa da suka shafi al'amuran yau da kullum. A yau muna tare da Comrade Muhammad Sabo, wanda mai fashin baki ne kan al'amuran yau da kullum. Kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za mu duba lamari da ya shafi rasuwar mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya, General Muhammadu Buhari, wanda Allah ya yi masa rasuwa. A madadin IB Exclusive Media muke mika ta'aziyar mu ga ɗaukacin 'yan Najeriya, musamman ma jihar Katsina da kuma Daura da iyalansa baki ɗaya. Comrade, barka da shigowa IB Exclusive Media.
A masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum.
Alal misali, kai tsaye in muka je ga rayuwar tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, da wani abu za a kwatanta shi idan aka tuna da yadda ya yi gwagwarmayar rayuwa daga zamansa shugaba na mulkin soja da kuma shugaba na farar hula har Allah ya masa cikawa yanzu haka?
To alhamdulillah, idan ka duba tarihi da rayuwar shi tsohon shugaban Najeriya, wato Janar Muhammadu Buhari, yana tattare da al'ajabi da kuma darussa da ya kamata mu ɗauka. A na farko dai kaga ya fito ne daga gida waɗanda suke da yawa, domin shi ne mutum na 32 a cikin tsatso na shi Malam Adamu Harɗo da kuma gyatumansa Zulaihat. A kuma na biyu, ya fito daga cikin gari waɗanda suke gefe, amma kaga Allah ya ɗaga shi. A na biyu, na uku shine duk da bai yi dogon karatu ba, a kaga ya shiga aikin soja yana shekara 19, amma sabila da ƙwazo da kuma basira da fikira da Allah ya masa da gaskiya da naci da kuma dogewa akan abubuwa, ka gane ko, kaga sai da ya samu ɗaukaka da daraja da kuma kima a idon Najeriya da duniya, wanda kusan dukkan tsaransa ba wanda yake da shi. A kaga dai cikin ikon Allah da rahamansa sai da ya kai janar na soja. Na biyu, ya yi minista, a ya yi gwamna a jihar Borno a gwamnatin soja lokacin shi shugaba marigayi Murtala Muhammad. Ya yi ministan man fetur, shine ministan man fetur na farko, shine ya zama chairman na ita NNPC na farko. Duk nasarorin da aka samu mafi yawanci a ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari aka samu. Shi ya shimfiɗa bututun man fetur da ya haɗa ko ina da ina a wannan lokacin. Duk waɗannan matatan man fetur da ake ta dukan ƙirji na Warri da Port Harcourt, shugaba Muhammadu Buhari ya yi. Ka gane, kuma dukkan waɗansu nasarori da aka samu a wannan ɓangaren shi ya yi. To bayan wannan kuma ya yi shugaban mulkin soja, kuma ya shiga dukkan juyin mulki, domin soja ƙwararre ne, ina faɗa maka, yake iya shiga mulki, ya shiga juyin mulki ya fito. Amma ka duba duk juyin mulkin da ya shiga, juyin mulki ne waɗanda suke kawo ci gaba wa Najeriya. Kuma ko da ya ɗan yi shugabanci na ɗan ƙanƙanin lokaci, kaga yanda ya zo ya kawo ɗa'a, ya kawo tarbiyya, kuma ya fito da yaƙi da cin hanci, yawa, ya fito da cin hanci da rashawa wanda ya katutu wa 'yan Najeriya, wanda yana cikin dalilai da ya sa aka yi juyin mulki wa gwamnatin shugaba marigayi Shehu Shagari. To kuma da ya rikide ya shigo siyasa, abin da zai baka sha'awa da shi shugaba Muhammadu Buhari, tun daga farko yana ɗaya daga cikin wanda suka ƙi su aikin ya suka ƙi siyasa, sabila da yana gani akwai ƙazanta, akwai cin hanci da rashawa, akwai ƙabilanci na yanki, na yare da sauransu, wanda shine yake raba kan 'yan Najeriya. Amma da ya shigo, kaga ya yi rawan gani kuma ya bar tarihi wanda har yanzu ba wanda ya goge. Shine mutum ɗaya wanda yake shiga zaɓe ya samu ƙuri'a sama da miliyan 10 ba tare da ya baka ƙwandala ba. Shine mutum ɗaya da ya kada shugaba wanda yake kan mulki, kuma suke da gwamnoni 22, kuma suke da kuɗi, suke da ministoci, suke da komai, kaga ya ci zaɓe. Shine mutum ɗaya da ya kafa jam'iyya a ƙasa da shekara ɗaya sai da ta buɗe dukkan rassanta a jihohi 36 da babban birnin tarayya. Kuma duk da an yi maguɗi da kuma dai an yi abubuwa da basu dace ba, kaga sai da ya kafa gwamna a Nasarawa. Shine mutum ɗaya tun da ya shiga zaɓe a 2023 a jam'iyyar ANPP, da 2007 a jam'iyyar ANPP, da 2011 A jam'iyyar CPC. Duka wa'annan, duk da ya faɗi, sai da ya bi hakkinsa a dukkan kotuna. Kuma sai da a 2007, ba zan manta ba, lokacin ina daraktan yaɗa labarai na ƙasa misali na jam'iyyar ANPP na ƙasa, sai da ya je kotu sau 21, sau 52. Kuma abinda mutane ba su gane da Buhari ba, mutum ne wanda ya san karamci, mutum ne wanda yake da mutunci, mutum ne wanda yake da sakayya, domin duk waɗanda ya ba su mukami, mafi yawancinsu a 2015 mutane ne da suka dinga raka shi kotu. Ina faɗa maka.
Su ya jawo,
ya jawo su domin ya san amanansu, ya san gaskiyansu, ya san kuma jajircewarsu. Ɗaya daga cikinsu shine Malam Adamu Adamu. Kusan kullum da shi da Ya'u Shehu Darazo, kusan kullum su ne idan aka je kotu ake yin addu'a kafin a shiga, kuma kafin a raka general sai an masa addu'a. So mutum ne wanda yake da sakayya, mutum ne wanda yake da karamci. Abin da ya bambanta shugaba marigayi Muhammadu Buhari da sauran shugabanni na wannan lokaci shine baya haɗa aikin hukuma da aikin iyalansa. Yana raba aikin gwamnati da kuma buƙatu na iyalansa. Domin akwai lokacin da ba zan manta ba, sai da ya ja layi wa mai ɗakinsa Aishatu.
To muna tattauna kan irin halayya dai na marigayi tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Ina ga batun zaka ga in shugabannin ƙasashe suka rasu, za a ce sun tara kaza, ko lokacin da suke mulki suna da kaza, suna da kaza. Amma in aka kawo maganar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ba sosai mutane suke ji a ransu ya tara irin waɗannan maƙudan dukiyoyi ɗin ba. Kamar akwai wani adadi da ya fita yanzu zuwa yanzu haka da za a iya cewa ga abubuwan da marigayi tsohon shugaban ƙasa ya mallaka?
To ai kaga yanda ya bambanta da mafi yawancin shugabannin wannan zamani shine bai da haɗama, bai da kuma buri na tara abun duniya, kuma yana iyaka ƙoƙari ya ga cewa iyalansa, 'yan uwansa ba su sa kansu da ƙafansu da hannunsu dumu-dumu a cikin tafiyar da gwamnati ba. A lokaci na ƙarshe da aka san abubuwan da shi shugaba Muhammadu Buhari ya mallaka, abinda da ya fito fili wanda kowa ya sallama masa shine bai da asusun ajiya ko ƙwaya ɗaya a ƙasar waje. Na ɗaya kenan. Kuma kaga wannan ko kansila ma an ka samu mai gwaɓi a Lagos yana da asusun ajiya akalla a Benin Republic. Kaga ne ko? To na biyu shine abubuwan da aka samu a cikin takardun da ya miƙa na abin da ya bayan ya ci zaɓe a 2019 kenan, shine yana da tumaki guda 100, yana da shanu guda 270, yana da tumaki 25, yana da dawakai guda biyar, kuma yana da gidaje guda biyar duka a duniya. Biyu na laka a Daura. A babu ko ɗaya ai, ko a nan Nijar babu ai. Biyu na laka a Nijar, a Daura, wanda ya gada a gurin mahaifiyarsa da kuma mahaifinsa, sai kuma gida ƙwaya ɗaya da yake da shi a Daura, a wanda ya gina kenan. Yana da gida ɗaya a Kaduna, sai kuma filaye ƙwaya biyu da yake da su wanda ba a gina ba a Abuja. Kuma akwai lokacin da a Julius Berger da waɗansu manyan kamfanoni suka so su yi masa irin wannan a kara cewa ya kamata su gina a matsayin a nuna jin daɗi, a ya ce shi baya son wannan. Kuma babu, shi ɗaya ne yake ya bugi ƙirji a cikin shugabannin ƙasar nan, ya ce idan akwai wanda ya taɓa ko dun ya bashi matsayi ko dun ya masa wani taimako, Buhari ya tura wani ko kuma ya nemi wani alfarma a gurinsa, ya ce kada a rufe masa asiri. Kuma duk 'yan gaza ganin na haka suka yi shiru. Na biyu kuma ya ce duk mukaman da ya riƙe a rayuwarsa, idan akwai wanda aka haɗa baki da shi da saninsa aka cuci Najeriya ko aka cuci ƙasa, kada wani ya rufe masa asiri. To irin Muhammadu Buhari da ake magana kenan. Ka dubi irin matsayi da daraja da ɗaukaka da ya samu, da waɗanda suka hau doron bayansa suka zama gwamnoni, suka zama sanatoci, suka zama menene, amma har aka je zaɓen 2019 har ya ci zaɓe, motocinsa guda uku ne, biyu nasa sai treated ƙwaya ɗaya wanda shi Rabiu Musa Kwankwaso ya bashi. To irin mutane kenan su Muhammadu Buhari, ba yawa suke da shi a Afirka ba, ba yawa suke da shi a duniya ba, balle uwa uba a Najeriya kan za ka iya zama tsinta, za ka iya ƙirga su.
Mu ɗauki darasin siyasa misali, yanzu ya tafi kuma ga irin abubuwan da yanzu kake ayyanawa, kamar akwai wani darasi da ya bar ma 'yan Najeriya, musamman ma shugabannin siyasa, wanda ya kamata a ce an bi an koya?
To, shi Buhari dai abin da ya bari shine yana siyasa na aƙida, yana siyasa na ra'ayi, yana siyasa na zumunta. Buhari mutum ne wanda yake da gaskiya, tsananin gaskiya. Domin abin da yake mamaki shine ya ga wanda yake ANPP a wancan lokacin yana faɗa mana, ya gan shi ya koma PDP. Haka kuma yake faɗa waɗanda suke CPC, ya ga mutum ya koma PDP. Dalili shine duk wahala da mutanen da aka fara gwagwarmaya 2003 ko da 2007 da 2011, babu waɗanda suka sha wahala, babu wanda suka azabtar da 'yan adawa kamar jam'iyyar PDP. A sanadiyan gwagwarmayan zama shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Chuba Okadigbo ya rasu. Ka gane ko? A ɗan takarar gwamnan mu na ANPP a wancan lokacin a jihar Rivers, wato Sergeant Nwosu, kaga ya mutu. Su don ga mutane da yawa da aka kashe su, aka karya su, aka raba su da arzikinsu. To shi yasa aka ga shi Buhari baya son jam'iyyar PDP. Sabila da mene? Ya sha wahala a hannun jam'iyyar PDP. Kuma duk wanda ya alaka da ita a siyasance, za ga Buhari ba su shiri da shi. Ba wai ya tsani waɗanda suke ciki ba ne, a'a, salo da tsari na murƙushe 'yan adawa shine baya so. Amma kuma da ya zama shugaban ƙasa, kaga ko baka son Buhari, ba wanda ake ci masa mutunci, ake shiga hakkinsa, amma shi baya cewa komai domin talaka yana tare da shi.
Batun murƙushe 'yan adawa nan, baka ji kamar wannan zargi ne?
A'a, kamar a yanda yake zargi kenan, a yanda yake zargi kenan, tunda yanzu kaga dai zaka je taro ne, dan uwanka dan jam'iyyar kai buge ka misali, ko kuma a buga maka tear gas, ko kuma a hana ku gurin taro. Akwai lokacin da fa Buhari zai je kotu yana tsohon shugaban ƙasa, ka gane ko, motansa ma aka hana shi shiga farfajiyan kotu. To irin wayannan gallazawan ake maka magana. Shi da yayi gwamnati, duk wanda ya ci yana bashi. Yanzu yanda ake ta canja shekan nan, ai yana nuna maka cewa ba siyasar aƙida ake ba, ba siyasar ra'ayi ake yi ba, siyasa ne na kwaɗayi da kuma siyasa na tilastawa, wanda Buhari baya tilastawa. Shi yasa Buhari in ka ce za ka tafi, zai ce Allah ya raka taki gona. In ka gamsu cewa an maka rashin zalunci, sai ce ka je ka gwada rabonka a wani guri. So mutum ne wanda yake da ra'ayi, mutum ne wanda yake da gaskiya, kuma mutum ne wanda yau in ka zo gurinsa za ka san matsayinka. Bai iya kwalo-kwalo ba, bai iya jika.
Kafin mu ɗora, bari mu je ga hutun rabin lokaci, sai a dakace mu. Muna tattaunawa kan rasuwar marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya General Muhammadu Buhari tare da Kwamarar Muhammad Sabo, mai fashin baki da al'amuran yau da kullum a nan jihar Bauchi.
IB Exclusive Media Concept, magana da tasiri.
To, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Comrade, kafin mu je hutun rabin lokaci mun ɗauko batu da ya shafi tasiri ga jam'iyya, musamman ma na siyasa. Idan muka ɗauki jam'iyyar APC da take mulki, wanda Buhari ke cikinta, kamar tafiyan Buhari ko rasuwan Buhari, wani tasiri zai ma jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan wanda take tunkaran babban zaɓe a shekara ta 2027?
To, na farko ka san sanin gaibu sai Allah ko? Amma ita wanda ya san tarihin jam'iyyar APC, jam'iyya ce ta haɗaka, haɗin gambiza ne. 'Yan ANPP suka zo, 'yan CPC suka zo, 'yan ACN suka zo, 'yan APGA ɓangare suka zo, 'yar sabuwar PDP suka zo. To, a dukkan waɗannan ɓangarorin kowa yana da jagora. Ka gane? Jam'iyyar APC suna da Ogbonnaya Onu, a wannan lokacin suna da Malam Ibrahim Shekarau. Ka gane? Ita ACN ga shi Bisi Akande da Bola Ahmed Tinubu. A CPC Muhammadu Buhari shine tauraro a gurin. APGA ga Rochas Okorocha. A sabuwar PDP ga shi a Bukola Saraki da Kawu Baraje. Ka gane? Su ne shugabanni. To yanzu block ɗaya ko kuma tsagi ɗaya na CPC yanzu ba ta da shugaba. Kuma shi ba ma wai yana wakiltan CPC ba ne, yana wakiltan the entire block na Arewa ne. Domin talaka yana jiran magana daga bakin Buhari. Talaka yana so ya san ina Buhari ya dosa. Talaka ya aminta, ya yadda har cikin zuciyarsa Buhari yana fafutuka a siyasa domin ya kyautata masa rayuwa ne. Duk da bai samu biyan buƙata da buri da yake so ba, sabila da dalilai guda uku. Na farko shekaru, na biyu jinya, na uku kuma democratic process. Akwai kotu, akwai jam'iyya, akwai masu ruwa da tsaki, Kuma akwai dattabai waɗanda suke tafiyar da abubuwa. To Buhari bai samu abin da yake so ya ga talaka ya samu ba. So don haka arewacin Najeriya yanzu muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaga mana wani shugaba wanda muka san shi ko wanda ba mu san shi ba, wanda yake da halaye irin na Buhari, ko kuma wanda Allah ma ya sa ya fi Buhari halaye na gaskiya, na adalci, na kuma taka tsantsan da abin duniya. Sabila da babban matsalan shugabannin yanzu magana abin duniya ne. Ka tara abin da ba za ka iya ci ba, ka tara abin da ba za ka amfane shi ba, ka tara abin da iyalanka ma ba za su iya amfana da shi ba. So gaskiyan Allah wannan babban rashi ne. Na biyu shine yanzu dukkan wani menene ake kira gibi ko kuma rauni na APC za ta yi saurin fitowa, sabila da babu wanda zai iya duba idon shugaban ƙasa ya ce ka gyara, domin sai Buhari. Shi kansa Bola Ahmed Tinubu yana sauraron Buhari, domin ya san Buhari ba abin da zai nema a hannunsa. Yawanci shugabannin da yanzu za su yi magana wa Bola Ahmed Tinubu, zai ce ya san abin da suke so, ya san abin da suke so, ko dai su kawo matsayi wa ɗansu, ko wa 'ya'yan ƙannan matansu, ko kuma buƙata na kwangila nasu. Buhari bai da wannan. Yusufu wanda ya sani shine ɗa namiji kawai na Buhari, shi kaɗai yake buge-bugensa, kuma duk abin da zai je nema, Yusufu zai ce kada ka bari babana ya sani.
Ya za ka
In ya sani zai ce kada a bashi, ko kuma da haƙƙinsa.
Ya za ka yi ba mu shugaban ƙasa, tun da ka mun shigo batun shugaban ƙasa, yanda daga rasuwar sanar da rasuwar shi tsohon marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya naɗa, ya tura mataimakinsa da farko da wasu 'yan tawaga, daga baya aka cire wani kwamiti na musamman wanda za su karɓi tsare-tsaren wannan zaman makoki. Shi ma kuma kansa shugaban ƙasa ya tafi Katsina duk don jiran tafowar gawar marigayin a Katsina, da dai sauran tsare-tsare da aka yi. Kamar ya za a kwatanta ƙoƙarin ban daga ba da hutu da sauransu da aka yi duka don a jajanta wannan yanayi da ake ciki?
To na farko ya ba da shugabanci, ya nuna shugabanci, ya nuna tarayya, kuma ya nuna sanin ya kamata, kuma haka shugabanni ya kamata su yi. Kuma in yayi saɓanin wannan shine zai ba mu mamaki, sabila da a haɗuwa da aka yi a haɗaka, ya fahimci waye shugaba Muhammadu Buhari, ya san ƙarfinsa a siyasa, ya san tasirinsa a siyasa, kuma ya san abin da ya rasa a yanzu a arewa. Sabila da kaga arewan nan, in ka duba zaɓen da aka yi a 2023, kashi 62 a kashi 62 da abin da Bola Ahmed Tinubu ya samu, ai kaga a arewacin Najeriya ya samu. Kuma ana ta tattalin shi shugaba Muhammadu Buhari ne domin a zo lokacin zaɓe a rarrashi mutane, musamman daga arewacin Najeriya, waɗanda suke gani shi shugaba mai ci Bola Ahmed Tinubu bai kyauta musu ba, domin an yi yaƙin da su, an yi farautan da su, kuma an zo ana nuna ido ya san na gida. Ai babban matsalan da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya samu, kuma shi yasa aka ga Sanata Ali Ndume yake cewa ba haka muke siyasar mu ba. Duk da dai dole ne ka san naka, amma kada abin ya fito ya yi karo da sashi na 14 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999, wanda ya ce dole ka yi taking into cognizance na diversity, dole ka ɗauki rabe-raben ƙasa, ka raba abin yanda yake a Najeriya. Kaga wanda bai yi ba, domin ana zargin cewa an tara mukamai a gefe ɗaya.
To abu na biyu, kar mu je ga siyasa gaba ɗaya. Muna
So ina faɗa maka ne. So dole ne shi Buhari, a turanci ana kiransa stabilizer ne. Shi ne zai iya daidaita al'amura. Ka gane? To yanzu an rasa wannan. To amma muna fata, muna addu'a, Allahn da ya kawo mana shi, ba mu san shi ba, ya kawo mana wanda ya kai shi da kuma ma wanda
Abin da dama nake so na zo kai kenan a arewa misali, tun daga shi shugaban ƙasa ya tafi, saboda ina iya tunawa akwai wata hira ta ɗan masani Maitama Sule marigayi, Allah ya gafarta masa, ya ce bayan Malam Aminu Kano ya rasu, an taɓa kiransa a dattawan arewa a lokacin, aka ce ga malam ya rasu, ka zo yanzu kamar kai ne arewa. Idan muka ɗauki tafiyar marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari misali yanzu a arewa, a cikin waɗanda suke tasowa 'yan siyasa, akwai wani wanda kake tunanin zai samo irin farin jini na shi tsohon shugaban ƙasa Buhari, sannan kuma yake kwatanta adalci ko gaskiya a siyasance da tsarin shugabancinsa?
Ai da ba Buhari. Ai ana maganin su Malam Aminu Kano ne. Kafin su Malam Aminu Kano, ai ana maganan su, kafin ma zuwan su Malam Aminu Kano, ai maganan su Malam Sa'adu Zungur, an zo an yi maganan su Ahmadu Bello, an zo an yi maganan su Tafawa Balewa. Ai dama shi jarumi ko gwani, to sai wani gwani ya tafi Allah ke daga wani. Kuma a yanda aka koyar da mu a addinin mu, ai ba ma za mu cire tsammanin rahama ba. Shi dai muna masa fata Allah maɗaukakin sarki Allah ya sa shi a aljanna, kurakuransa Allah ya yafe masa. Amma tabbas inda rayuwa Allah zai ɗaga mana wani, kuma fatan mu kenan. To amma a yanzu 'yan siyasan da yanzu muka sani, gaskiya in dai wani zai sa takalmin Buhari, to dole sai ya je ya yi baptisma. Shine gaskiyar magana.
Sai ya sake wanka.
Sai ya je ya yi wanka. Sabila da kusan dukansu suna da fahimtan cewa ba a siyasa sai da abun duniya. Ka gane? Kuma ana siyasa ne domin a samu zarafi ko a kuntata ma wa'yansu ko a ɗaga wa'yansu. To kaga shi kuma Buhari, talakan ne yake sa kuɗinsa ya ba wa Buhari. Ka gane ko? Talakan ne yake har yanzu, talakan ne yake da kyakkyawan zato a kansa. So don haka tunda ba za mu cire tsammani ba, amma dai kan waɗannan 'yan siyasan mu, to gaskiyan Allah sai sun koma sun yi karatun ta nutsu, an dawo da siyasar ra'ayi, an dawo da siyasan jam'iyya, an dawo da siyasan ci gaba, an dawo da siyasa wanda babu maganan kuɗi. Shine iyaka yardstick ko kuma mizani da za a auna ƙwarewanka da tasirinka da mutuncinka da darajanka. Kuma dole sai an samo hanya da za a rage yadda ake ta canja sheƙa, domin canja sheƙan nan yana kashe gwiwa mai zaɓe. Sabila da sai ka je ka yi faɗa da makwabcinka akan ku zo ku haɗu da shi a haɗaka.
sai
To ka gani, sai ya ce, "To Malam Rabi'u, ga mu dai Allah ya haɗa mu." Kaga ka ji kunya kenan. So amma dai a ƙarshe maganan da muke yi shine tunda ba za mu cire rahama ba a matsayin mu na mutane masu addini, a tabbas yanzu dole ne wa'yansu da su koma su ɗan yi karatun ta nutsu, tunda waɗanda yanzu fitattu a siyasan arewa ba su wuce shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ba, ba su wuce Rabiu Musa Kwankwaso ba, ba su wuce irin su shi Kashim Shettima ba, ba su yake mataimakin shugaban ƙasa, sai kuma irin su Malam Nasiru El-Rufa'i, ka gane, irin su George Akume, a su irin waɗannan su ne aka san suke da sun wuce yankin da suka fito, suna da national outlook, ka gane? Idan ka zama jarumi a yankin ku, to ba za a yi maganin siyasan ƙasa da kai ba, sai dai a yi maganan siyasan ka na garinku ko na jihanku. So waɗannan da a yanzu su ne fitattu irin su Abdulaziz Yari Talatu Mafara. So waɗannan su ne su Malam Ibrahim Shekarau. Ina gani waɗannan su ne fitattun da suka rage, kuma dole ne su tashi su haɗa kansu domin a samu ajanda na arewa, domin a tinkari yanzu siyasan. Sabila da yanzu ina so in tabbatar maka da cewa fa siyasan da ta canja yanda ake takunta tunda babu Buhari, za ta canja. Za ka ga yanda kowa zai ce in ka yi allonka ne ka wanke.
Comrade, saboda lokaci, kaman a kalma biyu misali, wani abubuwa ne wanda kai a karan kanka gwamnatin Buhari ta shekara 8 ta yi wanda za ka ci gaba da tuna shi kuma ya yi daidai da irin abubuwan da kake ganin?
Wala yunkurin da ya yi na inganta ilimi. Sabila da in ka duba a yanzu tsawon shekara 8 da Buhari ya yi, sai da ya yi sabbin jami'o'i guda 11, ya yi Federal Polytechnics guda 10, ya yi Colleges of Education guda tara, shine jimlatan guda 30. Kaga ya samar da aiki, ya kuma buɗe kafofin da za a samu karatu, kuma ya nuna tsarinsa na ciyarwa da aka yi na abinci na tuwo-tuwo a makaranta, da kuma yunkuri da ya na dawo da darajar noma da kiwo through Anchor Borrowers ɗin nan, ya nuna cewa mutum ne wanda yake so mutane su dogara da kansu, mutum ne wanda yake so ya ga cewa arewa ta dawo da mutuncinta a matsayin wanda ke ciyar da Najeriya.
To kuma saboda lokaci, ina ga nan za mu dakata. Masu kallon mu, tattaunawa mu kenan kan wato rasuwar marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya General Muhammadu Buhari tare da Comrade Sabo Muhammad. Comrade, muna matuƙar godiya sosai.
To muna fatan alheri wa wannan sabon gidan talabijin na IB Exclusive, da fatan Allah zai ƙara ɗaukaka ta kuma ya cilla ta duniya masu santa.
Muna godiya, muna godiya. Masu kallon mu, za ku bibiye mu a shafukanmu na intanet, musamman ma Facebook da TikTok wato da kuma Instagram. Sai wani lokaci da Allah ya kai mu.
Stand up!
IB Exclusive Media Concept, magana da tasiri, magana ta gaskiya.